أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban shirinmu mai suna Hijabi a Shari'ar Musulunci, inda a darasinmu da ya gabata muka yi magana akan hijabi na shari'a da kuma nau'in shi. Insha Allahu a wannan shiri namu za mu yi magana akan shurut, wato sharuɗoɗi na hijabi na musulunci da kuma siffofin shi. Shi hijabi wanda musulunci ya ce a saka ya tanadi wasu sharuɗa da kuma wasu siffofi wanda idan ya zamana sun cika wa'innan sifat ɗin a wannan hijabin, to wannan shi ake ce mawa hijabi na shari'a. Amma idan ya zamana cewa bai siffantu da wa'innan siffofi ɗin ba, sannan kuma bai cika wa'innan sharuɗa ɗin ba, to daga lokacin ya tashi ba hijabi na shari'ar musulunci ba. Do za a iya ce mai hijabi, amma kuma bai zama ziyan islamiyyan ba, bai zama hijabi wanda addinin musulunci ya yi magana a kan shi ba. Saboda haka musulunci ya tanadi wasu siffofi da wasu sharuɗa game da hijabi wanda ya dace mace musulma wacce take da yunƙuro, take da ragaba, take da kwaɗayi na cika hijabi. To musulunci ya tanadar ma wannan hijabi ɗin wasu siffofi da kuma wasu sharuɗa wanda ya kamata ya zama cewa sun tattaru gaba ɗayansu a cikin wannan hijabi ɗin. Daga lokacin idan ya cika wa'annan siffofi ɗin, a lokacin ne za mu iya kiran shi da hijabi na shari'ar musulunci. Ok, sharaɗi na farko shine ya zama hijabi ɗin yana da faɗi. Hijabi ɗin ya zama mai faɗi ne, ba ya zama ya matse mata jiki ba. Hijabi ne dai gashi nan, hijabi ne da kowa zai ce mai hijabi, amma me ya matse mata jikinta, ana ganin duk jikinta, kamar ba dai za a ce kamar bata sa ba, amma ya fitar mata da siffofin jikinta wanda musulunci ya hana a fitar da su. To wannan hijabi ba hijabi ba ne na shari'ar musulunci. Duk da dai za mu iya kiran shi a suna hijabi, amma kuma ba shine hijabi wanda shari'ar musulunci ta tanadan mana ba, bai cika sharaɗi na farko ba. Sannan sharaɗi na biyu shine ya rufe dukkan jiki. Kenan hijabi na shari'ar musulunci dole ne sai ya rufe dukkan jiki, ya rufe mata tun daga kanta, jikinta, ilahirin jikinta, banda fuska da tafukan hannu. Wannan shine sharaɗi daga cikin sharaɗin hijabi na musulunci, na biyu kenan. Sannan na uku, kada ya zama na cewa shi kanshi hijabin akan kanshi shi kwalliya ne, ma'ana yana ɗauke da wata kwalliya a jikin shi. Idan ya zama cewa yana ɗauke da wannan kwalliya, to wannan ba hijabi ba ne na shari'ar musulunci. Saboda idan muka duba asasin dalilin ma da yasa aka ce a sa hijabi shine me? Saboda mu rinka rufe jikinmu, sannan kuma mu rinka rufe duk wata kwalliya wadda take a jikinmu. Idan muka sa hijabi zai zama mun rufe kwalliyan, su sarƙa ne, su ɗan kunne ne, duk suna cikin hijabi. To amma kuma ya zama da cewa shi kan shi hijabi yana ɗauke da wata kwalliya, to daga lokacin wannan hijabin ya tashi ba hijabi na shari'ar musulunci ba. Hijabi ne amma ba na shari'ar musulunci ba. Saboda menene? Ya saba ma ɗaya daga cikin sharuɗin da aka tanada akan hijabi na shari'ar musulunci. Ok, sannan sharaɗi na gaba shine kada ya zama na cewa hijabin yana ɗauke da wani suna wanda yake zai iya ɓata ma mutum sum'a ɗin shi, shaksiyan shi kenan, mutuntakan shi. Kamar mutum ya sa tufafi wanda suke da shige, wanda kamar kafirai suke sakawa. To irin wannan in mutum aka tashi za a ce, in aka tashi siffanta hijabin za a ce ai hijabi ne irin na kaza, kafirai kenan. Sannan kuma Annabi ya hana mu da mu rinka siffantuwa, mu rinka kamanceceniya da kafirai. Annabi ya yi mana hani da wannan. Saboda haka kada ya zama na cewa hijabi ne amma kuma wanda zai rinka amsa sunan wasu daga cikin makiya musulunci, wannan shi ma ɗin ba hijabi ba ne na shari'a ta musulunci. Hijabi ne amma kuma ba na shari'ar musulunci ba. Wannan kenan. Sannan na gaba shine daga cikin sharuɗa na hijabi na musulunci shine ya zamana cewa ba hijabi ba ne na shuhura, hijabi na gama gari, kowa yana sakawa.
Wani hijabi na gama gari shine yanzu idan muka duba za mu gani nau'ika na hijabi sun fito kala-kala, ga su nan birjik suna yawo. To akwai wanda za mu ga hijabi ne zamani ya zo da shi, za mu iya gani cikin kalolin da suka fito din. Akwai wanda hijabi ne ga nan da kila yanayin ɗinki ne an canza shi, amma kuma ya cika wa'annan shurut ɗin. Akwai kuma wanda za mu ga hijabi ne da gashi nan, amma kuma yana ɗauke da wasu ado, yana ɗauke da wani kwalliya, wanda wannan hijabin bai yiwuwa mutum mai hijabi na musulunci. Saboda wannan hijabin, cikin hijabin ma da suke yanzu, akwai wanda hijabin akan kan shi idan ka kalle shi ma, wani na kalle shi, idan namiji ya kalla zai iya fitinar da shi. To wannan hijabi ne? Dama kuma an ce mu rufe, mu sa hijabi saboda mu rufe jikinmu, saboda kada ya zama ana fitinar da wasu. Sannan kuma shi akan kan shi hijabin an ja ɗauko wannan zai fitinar, wannan ba hijabi ba ne na shari'a musulunci. Wannan shi ake ce mu hijabi shuhura, wanda ya riga ya shahara saboda wani ɗinkin shi ko wani salo nashi wanda zai rinka jan hankalin mutane, zai rinka janyo hankalin maza a kanki. To wannan hijabi ba hijabi ba ne na shari'a musulunci. To insha Allahu idan dai har muka kiyaye wa'innan shurut ɗin da wa'innan siffofi ɗin akan hijabin da za mu rinka sakawa, to a lokacin ne mace za ta iya cewa ta saka hijabi wanda yake na shari'ar musulunci. Amma idan ya zama na cewa bai cika wa'innan siffofi ɗin ba, to ta saka hijabi amma kuma ba wanda shari'ar musulunci ta umarce mu da mu saka ba.
Tsaya mana, kina recording ba wayan a ciki. Ga wayan, kina recording wayan ki. Wayan kina mana ba ta ji?
Haƙiban.
A ki sai da shi to ai. Ba zai ƙara yi ba? Ok, to ci gaba.
To idan ya zama cewa mace ta kiyaye wa'annan shuruɗin da wa'annan siffofin a hijabinta, to daga lokacin za ta iya cewa ta saka hijabi na shari'ar musulunci. Insha Allahu a nan za mu tsaya, sai mu haɗu da ku a zama na gaba domin jin me za mu kawo muku. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.